Wallahi.
Sannu.
Yawwa.
Dama ca ne ba zan zo mu tattauna da ni da kai.
Allah sarki ta madalla. Haka ne.
Ka san wata na 2 kenan da dawowa.
Ya yi wata 2? Hajiya.
Wata na 2 kenan.
Kai lalle tashi ba wuya.
Wallahi. Kai haka ga tazarar abin.
A ai dai sai ka gaba abin.
To gashi har yanzu kaya ba su zo ba.
Taɓe can.
Dukiya na baya.
Jiya fa sai da ake maganan da muke maganan kayan nan ba su ba, to ko addu'a za a ci ai ta yi ne.
To ai addu'an ana ta yi.
Gaskiya.
Ba san komai sai Allah ya yi, amma dai ni ina son dukiyata.
Da sosai. A'a.
In je idona ya kwashe min menene matsala.
Hajiya ki tafi can? Ki koma?
Eh, amma idan na je zan samu kimanin wata 2.
Haba. Ai ba zai yiwu ba.
Eh?
Wata 2? Wata yaushe kika dawo? Kina cewa baki daɗe dawowa ba kuma yanzu kin kama hanya kice zaki tafi wanki wata 2. Ai ba zai yiwu ba. Ha?
Me kake nufi? Dukiya ta ce fa a waje. Ni ina nan a zaune. Eh? Zan zauna ne mu rungume ka mu zauna dukiya na can?
To je ki mana ma haka din ne.
Sani, me kake nufi? Duk irin abin da nake yi wadaƙar da nake da facakan a cikin wannan dukiyar ne, a cikin wannan neman kuɗin ne. Maka nawa ka je, umara nawa ka je, tafkeken gidan da nake kayan da kake sakawa. Baka san ciwon siyansu ba. Komai kana zaune sai dai in maka. Hatta ragon sunan da aka yi wa babban ɗanka, waye ya yi? Waye hidimar ma gaba ɗaya? Saboda haka ni nake auren ka, ba kai kake aure na ba. Ko ka so, ko kar ka so, tafiya kamar na tafi na je na ɗauko dukiyata. In ba haka ba, zan baka sadakinka. Ragayar rago ita ake janyowa. Ta mai wayo kuwa sai dai a kalle ta.
To shikenan, na ji. Ragayar rago ita ake janyowa. To amma ai kar ki manta wallahi akuya duk kwaɗayin akuya da duk abin da za ta yi wallahi gari sai dai ta lasa. Ba za ta sa haƙuri ta gaigaya ba. Ehe, iyakar ta kenan wallahi kuma. Ba ta isa ba.
To tsaya in gaya maka kaji. Tafiya zan tafi. Kuma in ka ce tak in je in ɗauko sadakinka in baka. Ko loko namijin hoti ho. To shi kenan mu zuba ni da kai.
Mu zuba.
Dukiyata sannan a ce za a yi min wani ƙananan iko sai na tafi. Kuma yanzu nan kai magana in na fito in baka sadakinka.
Kuma ki ce wata 2. Ta! Za ki sake shawara ki sake.
Ke ganin kamar baki ɗauke ni serious ba a harkar ba. Inda kin san yadda nake jin ki a cikin zuciyata. To da ba za ki shakku akan magana da na cewa ni so nake na aure ki. Dan ni yanzu ban ƙi a ce ganki a cikin gidana kin zama mallaki na ba.
Haka ne. Amma inda ka san inda nake jin ka a cikin zuciyata. Dole ne idan na yi shakku ba za ka yi wani tunani ko mamaki ba. Saboda ni komai na rayuwata gaba ɗaya na riga na ɗora kai ne. Abinci in zan ci kai ne. Sallah in zan yi sai na yi da gaske. In ba haka ba da sai ma in ringa.
To, akwai abin da yake zuciyarsa ya sani. Amma ni yanzu babban burina da kuma addu'a ta ga Ubangiji shine tabbatar mana da alherinsa mu ga cewa auren mu an ɗaura. Kuma ni ina ganin idan an yi auren mu abin da zai raba mu sai dai mutuwa. Insha Allah.
Allah ya sa.
Yau za a yi cashiya don na ga masoya sun yi taruwa, soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a baikiya.
Yan mata ke ma ki amince min ki gaskiya. Lafazin ki da taushi ya sa na hasashi, kan ki zanyo kishi, san ki ba na fashi. Yan mata ke ma daure ki taho mi cashiya, yau gani a dandalin soyayya ba na ƙarya.
Yau za mu yi tashiya don kama masoya mun yi taruwa. Soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a bai ɗaya. Yau za mu yi tashiya don kama masoya mun yi taruwa. Soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a bai ɗaya. Ni yau zan taka, zan gane gaban ka, zarwa da bazarka, zan nuna isar ka. Sana'a ta kai kaɗai, kai za ka gani kai kwaikwaya. Soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a bai ɗaya. Yau za mu yi tashiya don kama masoya mun yi taruwa. Soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a bai ɗaya.
Yau gani gabanki, shawara zan baki, ki riƙe aurenki shine darajarki. In kin je can gida ki yo ladabi ki kwalliya, kin ga kin sallada sannan kuma kin san gaskiya.
Yau za mu yi tashiya don kama masoya mun yi taruwa. Soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a bai ɗaya. Yau za a yi tashiya don na ga masoya sun yi taruwa. Soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a bai ɗaya. Yau za mu yi tashiya don kama masoya mun yi taruwa. Soyayyar gaskiya ita ce ta saka mu a bai ɗaya.
Kan da zuwa Hajiya Halima.
Yawwa, sannu ka dai.
Ya kwana biyu?
A lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Wato
Ina yini Hajiya? Na yi Safiya, na gajiya. Sannan
ni mamaki kike bani. A ce ke zaki ci da miji, ki shayar da miji, ki tufatar da miji. Komai nasa a ƙarƙashin ki ike, tafin hannun ki ike, amma kuma a ce wa miji shi zai juya ki? Maimakon a ce ke zaki juya shi? Kin ban mamaki wallahi.
wallahi kuwa. Ai wannan bawan Allah yana bani problem. Na rasa yadda zan yi da shi. Tafiya fa na yi wata na 2 kenan da dawowa. Kaya ba su zo ba. Shi ne na ce masa zan je in ɗebo kayan nan. Amma zan yi wata 2. Shi bai yadda ba, shi wane ne shi wa. Har zuciya ma na ce sai in baka sadakin ka in tafi. To duk ba zai iya ba, duk bala'in da na ɗebo in gaya miki ji ko ya firiritan ba zai iya ba. Ya san a jikina yake ci.
Sakaci ne irin naki da rashin wayo. Kin ga uban yan nan? Sai yanda ne da shi a gidana. Sai yanda na juya shi. Bai isa in saka kara ya tsallaka ba. Ni ce mijin.
Haka nake so mata. Wallahi na sara miki. Ni ma kuma na ɗauka. Ni ma kuma za mu zuba da ni da shi. Yanzu ba saurarawa.
Ai in gaya miki ni na gama farkewa maza na ji. Ba na tausayin ɗa namiji. Namiji tafin hannu na yake. Na gama karantar maza. Daga farko har ƙarshe. Na gama laƙantar ɗa namiji. Saboda haka duk motsin da ɗa namiji ya yi, na san me yake nufi. Ba na tausayin ɗa namiji. Ba na taimakawa ɗa namiji, kuma ba na tsoron ɗa namiji. Ni sai dai mu goga da namiji. Kirari na ke.
Kwarai ni zan faɗa Halima. Ni zan faɗa. Wa yanzu ɗin ma saurara nake saboda Sagir.
Amma tunda magana ta zo ta haka shikenan sai mun saka kafa gajeren wando ɗaya ni da shi.
Yawa lafiya lafiya lau. Ya kalau sannu. To sai Allah to tashi ki bi shi man ku je ku yi zumunci.
Sagir Safiya ce fa Sagir. Yana tuntuɓe zai faɗi. Safiya ce fa, ƙanwarka ce.
Sannan ina ne? A lafiya?
Bi shi isa.
Yawwa. Oh, dawo na ce miki.
Kuma kin ga makaranta ɗaya muka yi da shi, ni kuma ƙawarsa ce tun muna makaranta. Kuma kwana biyu ba mu haɗu da shi ba, ce bari in zo in gaishe shi.
Ake da Allah dakata. Ke ce ƙawar Sagir, kun yi makaranta tare. Dama mace tana ƙawa da namiji ban sani ba. Eh? Dan lalacewa yanzu ki bari ya biyo ki gidanku in yana son ki, ke ce za ki ɗauko ƙafa ki biyo shi? Ki ce wai ƙawarki ne, to ni kin ga ɗana ba lalatacce ba ne. Lafiyar Allah nake zaune da ɗana, bai san komai ba, ba za ki lalata min yaro ba.
Mama, dan Allah ki yi haƙuri. Amma kin man mummunan fassara ne, wallahi wallahi zuwa kawai ne in gaishe shi. Ba dan wani abu ba, dan na ga mun kwana biyu ne ba mu haɗu ba.
A'a, kin zo da niyya tashi ki wuce. Kin zo da niyya tunda kika min sanni kika wuce, kin san gidan kenan, ko?
Mama ki yi haƙuri. Mama ki yi haƙuri.
In ban da zamani ma ya lalace yaushe mace za ta biyo namiji gidansu, ai sai ta bari ya zo ya iske ta inda take.
Ki yi haƙuri.
Eh, muna zaune kalau.
Me ba
Safiya.
Na'am.
Sannu ta ce kawar Sagir wai ta zo.
Ai.
Na ce ikon Allah dama kawa tana bin namiji gida?
To ai wannan ta girma Sagir.
Allah ko?
Allah.
Sai haka ne ba dan ban kare mata kallo ba.
Bara in shiga to.
Ya hajiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Sannu. Sagir din na ciki yana daka.
To shi kenan.
Eh, sannu. Yawwa. A'a, haba. Ba wani je in yi aikace aikace na amana yarinya ta ban aiki wallahi.
Wato ina fatan dai ba wata matsala ko? Kaya dai duk ina fatan kayan da aka kawo duk sun yi ba wani abin da ya
Ba wani abu. Ba wani matsala. Sai dai kawai muna son mu ɗan yi party da picnic.
Wannan matsalar ku ce bata shafe ni ba, iyakaci ni kawai a kawo min abubuwa ko kuma in ce a yi min list.
Yanzu kana nufin ba za mu yi ba kenan?
A'a, ai duk abin da zai sa ki farin ciki ina son sa, cewa na yi kawai a yi min list na abin da ake so a yi sai a yi ko? Sannan kuma Abba na ya kuma ya yi min magana ko kuma in ce gaba ɗaya sun gama amincewa da akan ranar da aka saka.
To shi kenan.
Dan ɗazu da kansa ma ya min waya ya ƙara tabbatar min da kan cewa ana gobe ɗaurin auren zai turo kawuna da yake shine waliyina da sauran 'yan uwa da abokan arziki su kwana a garin nan, ba wai sai ranar ɗaurin auren za su taho ba, a'a, in suka kwana aka ɗaura aure sai su tafi. So sai da haka ya kuma ce yana buƙatar ki je ki ga 'yan uwa da abokan arziki su san ki, domin ko kin ga duk yawanci kowa a hoto ya san ki.
Haka ne.
To ya dace ki je. Shi na ga idan an ɗaura auren nan da bayan sati ɗaya, that is on za mu je Kano domin mu gaida 'yan uwa da abokan arziki. Ke ma kin ga tunda ya kama ta Saturday ne, kin ga idan muka je Saturday, Sunday, Monday da safe sai mu dawo garin nan. Ke ma kin ga nan kin ƙara shiga kin gaida 'yan uwa da abokan arziki.
Haka ne, to Allah ya kai mu.
Ko ya kika gani?
Allah ya sa da isa.
Wallahi kai gajen haƙuri da kai. Ka cika ɗoki kamar wani tsohon da ya ɗauki budurwa.
A'a, to menene ka magana wanda doki a ciki?
Haba Alhaji. To amma ba haka ba me isa yanzu nan gashi nan ka san da yaron nan da ya halin mota. Kuma yarinyar nan tunda bata tare a gidansa ba. Dole fa daga inda ike fa zai zagaya fa ita fa can unguwarsu. Ije ita ko da ita su samu mota sannan su sake wani abun fa zagaye zagaye ne.
To, gaskiya dai kika faɗa, amma ni abin da nake dubawa ba wani sha'anin ai wajen aikin.
Dan Allah dan Annabi.
Salamu alaikum.
A to, a wa alaikum salam.
Alaikum salam. To oyoyo oyoyo oyoyo.
Wa bismillah. Abba ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ina lafiya.
Alhamdulillah.
Yayi.
Umma, ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau. Lafiya ƙalau yarinya.
Kun ga ba mu zo on time ba.
Eh, na ce ko halin mota.
Exactly, wallahi.
Allah sarki.
Wallahi.
Haba. Ke kamar wata yawwa mutan da ne suke irin wannan. Eh, ka yarinya ne hankali sannu Rufaida.
Ƙwarai da gaske. Bai da sunanta? Ikon Allah.
Eh, sunan da Rufaida haka ya gaya min dama. Wallahi, sannan Allah ya barku tare. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sa kuma a yi biki muna tare muna raye. Ko Alhaji?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa, to ai ana tuba.
Yawwa. Ke ki ɗaga kanki da Allah ki daina na mutanen da ne. A yanzu kai ya waye. Ko Alhaji?
Na eh, ƙwarai da gaske.
Eh, ita yarinya ce mai hankali wallahi.
Allah ya tuba. Ƙwarai kuwa.
Rufaida, za ku ƙarasa ne?
To ai
Yanzu ku je ku zauna a sitting room. Kafin na fito sai mu shiga kicin ni da ke dan yanzu kin zama 'yar gida mu sheƙa abinci mu haɗa 4,000 a ci ko Alhaji?
eh, ƙwarai da gaske. Ai ina gaba bai kamata ma ta tafi ba, tunda ya kamata neman an jima in dawo lokacin cin abincin rana.
Yawwa. Eh, ya daidai wallahi.
Dan dawo da wuri. Ƙwarai kuwa.
Eh, ku je to. Ku je ku jira mu muna nan fitowa. Sannan Rufaida. Yawwa. Sannu fa. Gaskiya ko Alhaji tana da kirki ko?
Wallahi ai wannan yaron wato dole ki tsaga masa kunne.
Allah sarki sun dace ko Alhaji?
Ƙwarai da ai na gaya miki dole a ja yaran nan kunne.
Wallahi sun dace.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yarinya za ta yi hankali na gani. Kai mun yi sa'a surka.
Eh, ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, alhamdulillah, ƙwarai da gaske.
Wallahi tallahi.
To ai a haba haba hajiya, ai da ganin wannan kin za ta yi hankali.
Ko baka yi ba mata ba? A za ta yi hankali.
Na ai ƙarshen ta ma ina jin ba zan samu fita ba ne.
Kuma?
Ai saboda watakila in musu waya. Watakila in musu waya in sanar da su abin da ya to ana na bayi baki.
Daga zuwan baki so baki ne wa'annan a'a. Wannan ai sun na gida ne. Za ka je ka dawo. Ya za ka ce ba za ka fita ba.
To amma dai ba sallama zaki ba, ko ba ki sallama Faruk ne ta ba ko?
A ai za mu haɗu da a ci abincin rana tare.
To shikenan.
Ba zan sallame su ba.
To eh, to sai na dawo.
Eh, ai muna tare da su da kai.
To sai na dawo.
A da lafiya.
Abin da yake bani mamaki. Saboda mai yaron nan wai zai yi auri wacce tafi ƙarfinsa. An taɓa yin haka?
Haba Alhaji. Fin ƙarfi sai ka ce kokawa? Abin ba ba kokawa ba ne.
Abin da ke so ki gane. Wannan yarinyar gogaggiyar mace ce, kina ganin ta haka. Ta fi yaron nan gogewa duk irin da kike yi. Duk irin da ke na game da rayuwa, yarinyar nan ta linka ta wuce duk matsayin da yake zato. Saboda haka ni abin da nake gani, yaron nan sakin yarinyar nan kawai kamar zai yi a huta. Ya sake ta kurum a huta.
Tabbi can. Naji saki halak ne, amma Allah baya son saki. Yana fushi da mai sakin aure. Haba Alhaji. Idan aka ce za a yi haka ai an takura wa yaron nan. An ci mishi mutunci a haka. Ita kuma yarinyar nan ita ma an takura mata a matsayinta na 'ya mace. Suna fa son juna. Kuma kalma ce ta aure. Duk wani iya shege da iskanci da mace ta yi a baya, magana a dinga tono shi bai taso ba. Idan aka zo harabar magana aure, manta ake da duk wani iskanci da yarinya ta yi. A zauna kuma a yi maganar aure sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Alhaji dan Allah dan Annabi ka ba zuciyarka ba, ka zauna kai tunani, ka ƙyale su tunda suna son junansu. Haka kawai.
Haji ko?
Eh, haka.
Wajen fada kwara kwai. Kawai gama ana caca, ana caca na ci mutum biyu.
Da kai da wadawa.
Da ni da yayo Luwi da ɗan Sani da Hashimu na zo na ci Lado.
Dukan su kawo kamar kakat.
Ke ba sai ga 'yan sanda ba? Ai! Ashe rake kan da man ba ta riƙa ba, ba ta da ƙarfi. Ɗayan banga suka tashe ban gaya ma cikin wannan jama'a ni kadai na sha.
Da wani tafiya.
Da wannan kuɗin ne da ka sani sai da je ƙofar gida sai aka kamo man riga.
Kai.
Kai ranar nan na yi gudu. Na ce to ni ko kuwa ke zo mana.
Kai.
Ke dala zo mana.
Kiran nawa ne.
Ga fa mai kiran ki nan.
Haba, baba da tsufanka?
To kuma idan an kira ki ana ta ganki kuma sai ki ce me yake faruwa da wani zaki.
Kana ji da kyau abin da za mu yi yanzu.
Eh.
Tunda na samu yarinya gata.
Yawwa! Ai amma fa kai ma da uban ne. Wallahi ne.
A'a, a'a.
A'a.
Me haka?
Ya miki duba ne?
Amma kai mahaukaci ne ko?
Wai gidan waye ne?
Sai da Allah ki tsaya ki tsangwala arziki baki hakun ne.
Yi.
Fanka.
To yaran da kike bi me ke gare su? Au.
Kaga.
Saka ki da zance kawai.
Ka gane?
Eh. Allah.
Allah.
Ba shi yasa dai abin na kai ma ka ringa gyaran fuska mana.
Ba batun gyaran fuska ba ne.
Eh, ka ringa gyaran fuska.
Tsaya in gaya maka sha sha sha.
To.
Ya ga wata bauni ce.
Bauni bauni.
A'a.
Dan baki matimbi?
Eh.
Au to, ya gidan malaku. Yayya.
Ka ji abin da ya ce. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da kai, ka je ka same shi.
To da laifin me? Amma ko kuka ce in yi abin nan kuma na yi, yanzu ku da ku ce in sake ta? A gaskiya idan aka yi haka ba a yi min adalci ba. Gaskiya. To da laifin me kuma?
To koma da laifin me? Tunda na ce ka je ka same shi, ka je dai ka same shi kawai.
Kawai. Eh to shikenan, gaskiya zan same shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk tukun bauni ne wannan.
Hadiza, ke ‘yar uwata ce, saboda mene muna auren miji ɗaya. Fiye da ma muna auren miji ɗaya, mun zama ‘yan uwa na jiki, mun zama bayan haka ma mun zama ‘yan uwa na jini. Ko ba haka ba ne, da yanda zan zauna da ke ba zan zauna da ƙanwata ba ko kuma yayata. Dalilin da yasa na gayyato ki nan, na gayyato ki ne ba don komai ba, ina son in sanar da ke ni ina gaba da ke a sanin komai na gidan nan. Na biyu kuma ni ina gaba da ke a sanin komai tsakanin ki da mijinmu. Ba wai na ce na fi ki ba ne, na fi ki sanin zama da shi, kuma na fi ki sanin rayuwar zaman gidan aure saboda na riga ki. Kin gane ko? To kuma ni dalilin da ma yasa na kira ki nan ba wani abu ba ne, ina son ne mu haɗa kai ni da ke mu zama tamkar tsintsiya maɗaurin mu ɗaya.
To ba zai yiwu. Ba zai yiwu ba, haɗin kan ba za ki samu ba. Bari ki ji in gaya miki. Tsinin harshe wallahi ya fi tsinin bakin allura dafi. Kuma wallahi zan nuna miki ko ni wace ce a gidan nan.
Ba ki dakata kuma ki tsaya kuma ki saisaita kwakwalwarki, kuma ina son in gamsar da ke in tunasar da ke kan abin da kika manta. Ni ɗin nan ni ce Bahaushiya ta usuli, kuma ina son nuna miki na fi ki sanin gidan aure, kuma na fi ki sanin kissan zaman gidan aure. Ina son kuma sai na kunna miki gobarar da ba za ki taɓa iya kashe ta ba, kuma sai na nuna miki rashin mutunci a gidan nan. Mu sa kafa mu gani.
Wallahi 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 zuba mu gani.
Faruk, abin da nake so ka fahimta, wato kai a matsayinka na yaro, mu bayan da za a yi mu bari mu barka muna matsayin iyayenka mu ƙyale ka zama kana cutuwa, ba taɓa yiwuwa ba. Abin da mu muka hango a cikin hankalinmu da natsuwar tunaninmu, kai ko ka hau kan rini ba za ka taɓa ganin sa ba wallahi. Saboda haka abin da nake so da kai, ka ga wannan takardar? Karbi karɓi. Ga wannan biran, ina so ka rubuta ma ka saki uku a me yana bai takarda ciki? Ka ɗauka za ka yi, ka ɗauka ka rubuta mata saki uku. Mu yanzu zai zama mun yi zalunci, mun yi rashin adalci, mun yi rashin tunani idan muka ƙyale ka baka rubuta mata saki uku ba ka rabu da ita. Sai ka je ka ta cutuwa, mu kuma muna zanta kuma me aka yi kenan? Ka ɗauka ka rubuta mata saki uku. Mu yanzu zai zama mun yi zalunci. Yaushe za mu tsaya mu barka ka dinga cutuwa? Abin zai yi ba. Rubutu za ka yi mai kyau, ka yi rubutu mai kyau a ciki. Babban gona ta sarki ce, kai ka zo kana talaka za ka riƙe gaiwana. Yawwa, to sa hannu, sa hannu can. Yawwa, to kaga yanzu ne a cikin wannan rubutun da kai na saki na da kai mata, yanzu ne ka sanya yawa zuciyata, kuma yanzu ne ka bawa zuciyata abin da take buƙata, yanzu kai abin da nake so. Ka kyauta.
Salamu alaikum.
Amma alaikum. A? Ya ta. Lafiya kalau. Sai bari dan zauna nan. Lafiya dai?
Ƙara na kawo maka baba.
To, wa ya taɓa mulki kuma?
Baba, ka duba ka ga irin cin mutuncin da ake min a gidan nan. Ka duba ka ga irin kayayyakin da Nafisa take sawa cikin gidan nan. Daga shadda sai leshi masu tsada. Na gani na fitan hankali. Amma ni kuma tun na biki su ne kenan su nake sa tun na biki, baba.
Kai. Ai haka ne maki. In ga inda za ki je in ga duk abin da kike ta yi a kan idona ne kuma ke a tafin hannuna kike. Kallon ki nake kurum. In ta yi kaza an sa mata kaza an sa mata kaza da me da me ina jin ki duk abin da kika an mata ni na sa a yi mata. Ni na sa.
To baba, ni mene maka ne da ba za ka sa a yi min ba?
To ashe rayuwar ne kan san ɗan adam yau. Kai masa magana wani kai sirri da shi yadda ka san ka je kasuwar Sabon Gari ka faɗa. Wani kuwa in kai yadda ka san ka shuka dusa ke ɗin tsoro a nake ji.
Dan me? Baba?
To shikenan.
Baba?
Shi ki tashi jiki. Tashi ki je shikenan.
A na amince. In dai har za a rinka min irin abin da ake mata, na amince.
To tsaya.
Kamar da ni kaman kwai a gidan nan, wallahi na amince. In dai za ka yi min haka na.
To bari ga. To abin da nake so da ke ba idan kin yadda ba ki ja baki ki shiru. Kada wanda ya ci, kada wanda ya gani. Kin gane ko?
Na yi shiru.
Za ki ga yadda za ki dinga manta ba. Shikenan.
Na tsuke na yi shiru, ba wanda zai ci.
To magana ya ƙare.
Amma kai ma fa ka cika alkawari ba.
Asha, asha.
Sako ma kowa ko aiki kaiwa ruhi. San juna kyauta ce daga lillahi. Sako ma kowa ko aiki kaiwa ruhi. San juna kyauta ce daga lillahi.
Sako mako ko aike kaiwa ruhi, san juna kyauta ce daga lillahi.
Sako ma kowa ko aiki kaiwa ruhi. San juna kyauta ce daga lillahi. Shi aure bai zama cuta,
Mai soyayya
dan Allah kar ki wauta.
ba jayayya.
Duk raina kar ki ɓata,
Mai soyayya
gari na ne yau kyauta kan soyayya. Sako ba kowa aiki kaiwa ruhi. San juna kyauta ce daga lillahi. Ado so ɗaya min zance,
mai alkunya
kar wancan yayi min ƙwace.
kuma mai kunya.
Samun ki a yau wani dace,
Mai alkunya
zan baki musu wani zance kan soyayya. Sako ba kowa aiki kaiwa ruhi. San juna kyauta ce daga lillahi. Akan ki na yi tattaki,
na duniya
kin nunan so mai shauƙi.
mai tsinkaya.
Ɗan busa min kakaki,
Na duniya.
yau lallai ne wadatan mai alkunya. Sako ba kowa aiki kaiwa ruhi. San juna kyauta ce daga lillahi.